Maza da mata, har da 'yan social media. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara tara mu yau, wanda yake ranar Alhamis 21 ga watan Satumba 2023, wanda ya daidai ga 6 ga watan Rabiul Awwal na 1444 bayan hijira ta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna amfani da wannan dama yi wa membobi na wannan majalisar zartarwa barka da zuwa. Har kuma muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwan da za mu tattauna su ci gaba da zama masu amfani ga al'ummar wannan jiha tamu mai albarka. Ina so a haka dai na ƙara tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa muna nan a kan bakanmu na cika dukkan alƙawarruka da muka yi musu domin ci gabansu da walwalarsu da kyautata mu'amala da rayuwa ta al'umma na wannan jiha. Haka kuma ko a yau ɗin nan akwai abubuwa insha Allah wanda za mu tattauna, musamman ayyuka waɗanda muka bujiro da su kuma muke sa ran in Allah ya yarda za a fara su domin al'umma su amfana. Muna neman haɗin kan al'umma da kuma neman addu'o'insu ta yadda za a ci gaba da yin ayyuka na alheri domin al'umma na wannan jiha. A jiya na gabatar da jawabi akan abin da ya faru wanda ita wannan kotu wacce ta zauna a kan ƙarar zaɓe na gwamna da aka yi ta yanke hukunci. Kuma a jiya na gode wa al'ummar jihar Kano saboda irin goyon baya da aka nuna mana da irin addu'o'i da suka yi mana. Kuma mun tabbata Kano garin bayin Allah ne maza da mata, kuma muna da yaƙini addu'ar su in Allah ya yarda ba za ta faɗi a banza ba. Saboda haka muna roƙon al'umma da a ƙara haƙuri a ci gaba da walwala da harkokin yau da kullum da ake yi. Kowa ya ci gaba da harkokinsa yadda ya kamata. Muna nan mun ba wa lauyoyinmu umarni akan cewa su je domin a jaddada wannan ƙara a kai ta kotu ta gaba. Kuma suna nan suna yin duk abin da za su yi domin a ɗaukaka wannan